Idan har ka san Supra, ka san kowa ne wannan. Idan baka san shi ba kuma, shine mai suna Smokey Nagata, ko kuma in ce maka Kazuhiko Nagata, wanda Ingiltara ta hana shiga ƙasar ta tsawon shekara 10. Ku zo mu ji labarin wannan mai suna Smokey Nagata ɗan Yaban. Ana kafin nan wurin dai, kar ku manta like, comment, subscribe, shi zai bani ƙarfin gwiwa in kawo muku sabon abubuwa. Ana let's go. Kafin fara dai, bai kamata a ce ka tsaya kana kallo na ba. Abu na farko da za ka fara yi, ka fara yin like, kanan ka ka ɗauko shayi kusa da kai wanda za ka ɗan tsotsa, saboda labarin namu mai tsawo ne wannan. Ina so kuma marhaba da Smokey Nagata, ina so kuma marhaba da Supra, ina so kuma marhaba da Nissan GTR Godzilla. Ina so kuma marhaba da like da subscribe. Kazuhiko Nagata sunan shi ne na aihuwa wanda aka yi shi da shi. An aihe shi ne a wani gari mai suna Hokkaido a cikin Japan. Na iyayen shi sun taso ba wasu masu kuɗi ba ne, amma dai alhamdulillah zan ce muku iyayen shi suna da gona. A lokacin shi kuma yana ɗan shekara 13, lokacin yana da son motoci, zan ce muku lokacin yana da moto, yana shiga tsere da shi, kamar tsere haka na wanda ake cikin gari haka. Bayan nan da shekara ya kai shekara 14, ya sayi wani moto, wata mota da zan ce muku da ake ce ma karting, go karting. Karting dai zan ce muku wasa ne wanda ake kamar mota karama ce haka da ake yin ga. Bayan nan da ya kai shekara 15, baban shi yake bar mishi mota ta ɗaukar kaya wadda suke ɗaukar kayan gona, yake bar mishi mota yana tuƙa. A lokacin shi kuma ɗan uwan Smokey Nagata ya kama abin yawon ga abin shi kamar motar nan ta mai kaɗan, saboda tana yawan kawo mai matsaloli in yana gudu da ita. Lokacin sai ya tara kuɗi ya sayi Mitsubishi Galant GTO. Wannan ita ce motar shi ta farko da ya fara tara kuɗi ya sayi. Bayan nan an dawo école, sai ya tayi da ita école. Su kuma sauran élèves da suka gani, sai suka je suka gaya mushanin su, suka ce da kwai wani da yake ɗan shekara 15 kuma yana tuƙa mota, kuma yana tuƙa mota da gudu, suka ce. Su kuma wannan mushanin suka gani, suka je suka gaya ma kama manya manyan, suka ce da kwai wanda yake zuwa da mota kaza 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 kaza. Daga nan aka yi da shi daga école. Shi kuma da ya ga wannan ba ta gyara shi, ya hita. Nan da an hidda shi, ka zance muku an hidda shi, sai ya je tambayi wani ɗan uwansu wanda yake aiki sharikar Toyota, kamfanin Toyota. Sai ya ce mai, "Okay, na tunda an tsira na école, ka samu min aiki a cikin kamfanin ku." Ya ce, "Okay, to na samu aiki." Ya samu mai aiki, ya je yana aiki tare da shi bayan shekara 4, zan ce muku. Na bayan nan yana kamar yana ɗaukar musu abubuwa, yana sata musu abubuwa da zan ce muku, yana sa ga motar shi, yana ƙara mata kamar da kwa da zan ce muku horsepower, kamar yana ƙara mata ƙarfi. Na su kuma da suka kama shi suka ce a ba yiwuwa ya yi wannan wanga abin a cikin kamfanin su, suka hidda shi, kun gane. Daga nan shi kuma ɗan uwan ku Smokey Nagata, ko kuma in ce muku Kazuhiko Nagata, da ya ga abu ba ta gyara shi a cikin wannan gari nasu, sai ya ɗauki, sai kama hanya ya tayi na birnin Yaban, Tokyo. Da ya tafi Tokyo, ya yi wata ɗaya, wata biyu baya da aiki, sai ya ji labarin sharikar Trust, kamfanin Toyota, kamfanin Tadil da zan ce muku, ba kamfanin Toyota, kamfanin Tadil na adana motoci, kamar na ƙara motoci ƙarfi, kuma suna kamar suna da suna ne a cikin Yaban. Da ya ga wannan sai ya ce, "Oh, tunda wannan Forza ta zo mai tsaya, je ya tambaye su in suna da aiki, ko ma na kalan aiki su sa shi." A lokacin sai suka ɗauki aiki na ɗaukar kartuna, na hiddo sabon kayayyaki, na ɗaukar kartuna da zance muku, aiki wanda baya da alaƙa da, baya da wani kusanci da mechanic, kun gane. Shi kuma mechanic ne iya. Na shi to tunda wanda yake nema dole ne ya haƙuri har burin shi ya cika. A lokacin in ya ƙare aikin shi da wuri, sai ya zo ya kama wanda kamar suke aikin mechanic aikin, ya kama musu kyauta haka nan. Amma kun san ba wannan ke kai shi ba. Kan ɗan uwan Smokey Nagata mi ke kan shi? Kan shi yana ga in ya ƙware ga wannan wajen, nan wurin zai dawowa. Hakan ne daman ga kan shi ma hakan ne ɗora.
A lokacin nan bayan yana aiki wajen su, sai suka ga kamar yana da muhimmanci akan wannan aikin, sai suka ɗauko shi suka maido shi wajen ta'adil, kamar wajen ta'adil inda za a ƙara motoci horsepower, a za su ga dynamic, a gwada nawa gudun su nawa ne, ko kuma a gwada wanga abin su. Na suka maido shi nan wurin kaɗan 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 har ya zama cewa yana da muhimmanci a cikin aikin nasu a cikin sharikan mai suna Trust. Da suka ga haka nan, ok, sai bayan shi ma wannan karin sai suka kama shi yana sata masu kayayyaki. Amma da suka kama shi, oh, sun kama shi sai suka ce mai ba su korar shi, amma wannan abin ya zama sirri tsakanin su da su da shi, kowa ya rage ma kowa, kun gane. Sai ya ce ok, amma yana sharaɗi. Wanda aka kama kuma shine yake cewa yana sharaɗi. Ku ji wata kala ɓarawo shine yake cewa yana sharaɗi. Suka ce mene sharaɗin shi? Ya ce bayan an ƙare aiki za a ringa ɗauka abubuwa yana gwada ga motar shi. Suka ce ok, sun yarda, tunda kamar a lokacin ya zama cewa yana da muhimmanci ne a cikin wajen, kun gane. Ok, bayan wannan sai a shekara ta 1992 ya bar aiki, ya ce masa ya bar aiki, ya ajiye takardun shi na aiki can wurin wajen su, ya ce za ya buɗe wanga abu nashi daban. Dole ne mutum inda yana so ya zama boss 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 nashi, dole ne sai ka zama kana aiki kai kaɗai, a ce wannan waje naka ne kawai, shine za ka zama. Amma in kana ƙarƙashin wani kullum, ba lallai a ce ka zama boss kana aiki ƙarƙashin wani. Dole sai ka hita daga mutum za ka zama kai, dole sai ka zama kai ɗaya za ka zama boss. In ba ka ɗaya wani wannan har yanzu kana ƙarƙashin wani kenan. A lokacin ya buɗe na wata wani garage mai suna Top Secret. Top Secret abin da ake ni sirri, sirri kamar ana nin sirri zalla ko kuma sirri sirri mai ƙarfi ake ni da Top Secret, kun gane. Da kuma motocin da suka hito wanda zan ce muku ba kamar su har yanzu, har yanzu ba a yi kamar su ba. Su ne kamar Toyota Supra, na Nissan GTR Godzilla da kuma Mazda min GTR R32 da kuma Ferrari. A lokacin dukansu sun hito lokaci ɗaya ne, Sinat dai za a ce. A lokacin ba kamar wannan motocin, ba kamar su. A lokacin shi kuma wanga Smokey Nagata ya so na Supra, ko kuma in ce muku ya so GTR. Sai da zan ce muku akan GTR ya fara addala motoci, kun gane. Ko in ce muku akan Toyota Sierra, saboda ita ce yake da akan ta ne ya fara addala. A lokacin ya kamar ya fara suna akan wannan, saboda yana sa mota shi ne yana zuwa ya gwada ta, kamar ya gwada ta ga wanga abu gudun da ta yi kaza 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 kaza, kun gane. Dai abu dai ne wanda baya zan ce muku baya da muhimmanci ko da na gaya muku. Amma fa a lokacin zan ce muku kamar ana magana kan shi a lokacin dan lokacin da ya so Supra, Toyota Supra MK4 2GZ, a lokacin su biyu ne kawai wanda za a ce muku motar ta kai alif horsepower, kamar doki 1000 kenan, kun gane. A lokacin su biyu ne, guda kuma police suka kama shi, shi kuma shi kaɗai ne saura kenan. A lokacin Yaban tana da dokoki wanda za a ce muku kamar mota ba ta wuce horsepower 280. A lokacin ita kuma Toyota Supra abin da take zuwa da shi 280 take zuwa da shi. Amma kuma dan uwan Smokey Nagata wannan bata mai ba, saboda ba yiwuwa a ce mota Supra kamar Supra ka riƙe ta da 280 horsepower, lala, ba yiwuwa. Saboda aƙalla shi ka samu Supra da na 800, 500, 600, 700 zuwa alif har 3000 da kwai horsepower. Supra in dai Supra ce wajen ta'dil ba kamar Supra zan ce muku, saboda ita ce number one wajen ta'dil dai zan ce muku, ba wajen wani gudu ba ko wajen wani gaba, saboda ko wanda suka yi ta, saboda ita da ta'dil ne kawai ta yi wasu motocin gudu. Amma ba ta'dil in kowace mota yadda ta hito daga cikin kamfaninta ta zo a ta a gwada la Supra ba shawa ne ga wannan motocin. Ok, ba sai mun yi bayani akan Supra, saboda Supra ina son kawo muku bidiyon ta gaba insha Allah, ba yanzu ba. A lokacin 'yan jarida sun sha rubutu kan shi kaza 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 kaza. Sai wani lokaci sai 'yan jarida na London, ko in ce muku Ingiltara, suka kira shi, suka ce suna so su yi muƙabala da shi, kamar suna so su haɗe da shi su ji labari akan abin da ya da abin da kuma suna so su gwada gudun da yake na dan a lokacin da in ya gyara motar shi yana zuwa ya gwada ta ne da dare. Da dare dare ya yi ƙaran wanga amma ya ishi mutane. Da dare sai ya bari ƙarfe 2 ya ta gwada sama hanya wadda ake ce mata R1, kun gane, a Yaban. Na ba wannan ba ne maudu, amma yanzu mu koma wajen yan jarida da suka kira shi a Ingiltara.
Da ya koma, da ya ta Ingiltara, ya ɗauki motar shi ta Supra, ya ɗauke ta ya ta Ingiltara. Ya tsaya sai da ya yi burn out, abinda ake da burn out, kamar sai da ya tsaya ya yi cin taya. Cin tayan nan shine yasa aka same daga nan ne ya samu suna mai suna Smokey Nagata. Hayaƙin da ya tada shine ake ce masa Smokey, shi kuma sunan shi Nagata. Kenan kaga aka ce Smokey hayaƙi kenan, Nagata kuma sunan shi ne. Kamar Smokey Nagata kawai ake ce. Wannan da sunan shi da kuma wannan wanga abin da ya yi. Na bayan ya yi wannan burn out, sai suka ce mai yanzu za a hana ya zo saman wata hanya wadda da ake ce ma A1, kun gane. Ya zo ya gwada gudu, suna so su ga ya kai gudu 300 kilo fi sa'a. Ya ce masu okay, ya iya. Da yadda yana gudun nan na gudu na 300 kilo fi sa'a, gudu ne ba ƙarami ba, wallahi gudu ne ba ƙarami ba. A ne yana gudun nan dan da kamera da komai ana ɗaukar shi a lokacin yana gudu. Kai tsaye sai ji police bayan shi, kun gane. Kai tsaye sai ji police bayan shi. Bayan ya ji police iki nan bayan shi, sai ya rage gudu, saboda kamar a lokacin baya da wani izinin da za ya ban hanya ko ya yi wani gudu ko ya yi nan gaba, saboda ba ƙasarsa bace, ba ya bana bace, Ingiltara ce, ba ya bana bane, kun gane. A lokacin ko da ya ji wannan sai ya rage wannan gudun da yake, sai da ya jira tukun kanin police suka zo suka tara shi. Da suka zo suka tara shi, sai yake ce musu, suka ce yana jin English, ya ce baya jin English. Su suna jin Japan, suka je ba su jin Japan, kun gane. Suka ɗauke shi suka kai shi kulbe tsawon kwana ɗaya. Da ya hito ya biya na 200 senti sunan kuɗin ko senti ko ne ma zan ce muku. Ya biya da 200, kun gane. Kuɗin ban san ya zana fassara muku su. Ya biya 200. Daga nan kuma aka tsaida mai wanga abin shi tsawon shekara 10, baya shigowa Ingiltara, baya tuƙi, baya shigowa Ingiltara kwata-kwata, an tsaida mai ne. Na wannan shine labarinmu, amma ban ma ida muku ba. Wannan shine labarinmu akan Smokey Nagata na yau. Idan kuna son wani labari kuma, ku rubuta mana a comment. Insha Allah ba ni mancewa da kawo muku abubuwa masu kyau. Kar ku manta like, comment.